Asusun saka jari na matasan Najeriya wato NYIP za su fara bayar da horo a wata mai kamawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kai mana like akan wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, asusun saka jarin matasan Najeriya wato NYIP za su fara gayyatar mutane zuwa training a wata mai kamawa. Sun bayyana hakan ne a yayin da suke amsa tambayoyin mutane a page ɗinsu na Facebook, yayin da aka yi musu tambaya akan shin yaushe za su fara gayyatar mutane zuwa training. Kamar yadda suka ambata, sun bayyana cewa a wata mai kamawa za su fara ba da wannan training ko kuma za su fara gayyata. Saboda haka sai a zauna cikin shiri. Idan kuma kana so ka yi musu tambaya akan wani abin da ya shige maka duhu ko wata matsalar da kake fama da ita a dangane da NYIP ɗin, to za ka shiga shafinsu ne na Facebook mai suna Nigerian Youth Investment Fund, kamar yadda kuke ganin sa a rubuce. Zan ajiye muku link ɗinsa a description da kuma comment na farko. Amma dole tambayar ya kasance da Turanci za ka yi ta. Baya da haka kuma, ka tabbatar tambayar taka idan wani bai yi irin ta ba, to tabbas za su amsa ma. Amma idan wani ya yi, to ba za su amsa ba. Bayan na ajiye muku link kun shigo, idan kuna da tambaya game da shafin ko kuma game da wata matsala da kuke fama da ita, to za ku yo ƙasa ne, ku yo ƙasa, sai ku yo ƙasa. Bayan kun yi liking na shafin, sai ku shiga inda aka rubuta nan reviews, gashi, sai ku danna kamar haka. Bayan kun danna, to anan za ku iya ganin tambayoyin da mutane suka musu, sannan kuma suka ba su amsa. Amma duk tambayar da kuka ga ba ba da amsa ba, to tabbas wani ya irin ta. Saboda haka za ku iya duba tambayar da ta yi daidai da matsalar ku, sai ku ga irin amsar da aka ba shi domin ku gyara. Idan kuma kuna so ku rubuta naku tambayar ne, to a nan wurin inda aka rubuta wannan rubutun "Do you recommend Nigerian Youth Investment?", sai ka danna yes. Bayan ka taɓa yes, to zai baka wajen da za ka yi rubutu, ka rubuta tambayar ka. Saboda haka sai ka rubuta tambayar naka. Bayan ka rubuta, sai ka danna share. Amma tambayar ya kasance dole da Turanci, sannan kuma ya kasance babu wanda ya irinta. Idan akwai wanda ya irinta, to ba za su amsa muku wannan tambayar naku ba. To haka za a yi. Idan kuma ana buƙatar neman ƙarin bayani game da wasu tambayoyin da suka shige wa mutane duhu, saboda akwai waɗanda suka yi tambayoyi a cikin shafin, to sai ka zo ka duba a hankali, ka dinga yin ƙasa, za ka iya cin karo da tambayar da kake da ita wanda wani ya riga da ya yi an ba shi amsa. To da fatan an fahimta. Kuma wata mai kamawa za su fara tura saƙon yin training, saboda haka sai a zauna cikin shiri. Allah ya ba mu sa'a. Ƙarshen wannan bidiyo, na gode.